Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Gani Ya Kori Ji. Shirin da kan tattauna da masu ruwa da tsaki domin jin irin ci gaban da aka samu a ƙasar mu Najeriya da kuma faɗin jiha, musamman ta Katsina ce walau kuma wadda ake tattauna a kanta. A cikin wannan satin, cikin hukuncin Ubangiji, mun samu bakuncin Alhaji Musa Gafai. Alhaji Musa Gafai shine shugaban kamfanin Gafai Communication, kuma insha Allahu za mu tattauna mu ji irin yadda aka yi faɗi tashi, aka yi gwagwarmaya wajen ganin cewa an tallafa, an agaza ma al'umma, kuma an ci gaba. Kamar dai yadda na bayyana a wannan rana, kuma cikin wannan sati za mu tattauna da Alhaji Musa Gafai, wanda shine shugaban wannan kamfani na Gafai Communication. Alhaji, barka da shigowa cikin wannan shiri. To, ba tare da ɓata lokaci ba, Alhaji, wannan shiri za mu so mu fara ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwarka, wanda kuma daga nan ne za mu fantsama cikin shirin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko, sunana Musa Yusuf Gafai, kuma ni ne shugaban kamfanin Gafai Communication and Computer Services da ke nan cikin jihar Katsina, kuma ni ne shugaban Gafai Blocks Industry, kuma ni ne shugaban Gafai Restaurant, kuma ni ne shugaban Afsha Global Prime Nigeria Limited, kuma ni ne shugaban Green World Fertilizer. Baya ga haka kuma ni ne shugaba kuma wanda ya ƙirƙiri gidauniyar taimakon al'umma mai suna Gafai Charitable Foundation. Baya ga haka, an haife ni a cikin garin Katsina a wata unguwa da ake ce ma Gafai a 2 ga watan 2 1985. A nan na yi firamare a Gafai Primary Schools. Daga nan kuma na je secondary school, inda na yi JS1 zuwa SS3 a Sani Dingyadi Unity Secondary School, Farfaru, Sokoto. Daga nan kuma na yi karatu na kwamfuta a FCE Katsina. Daga nan na yi digiri a kan computer science a Alƙalami University. Daga nan kuma na yi masters ɗina a Maryam Abacha da ke Nijar a kan ɓangaren abin da ya shafi kwamfuta. Daga nan na tsinci kaina a harka ta kasuwanci, wanda ita ce wadda ta kawo mu halin da muke ciki yanzu a cikin jihar Katsina da kuma wasu jihohi da ma tsallaken maƙotan ƙasashen.
To Alhaji, gashi a cikin bayanin ka, kamar yadda ka bayyana mana, ka yi karatu mai zurfi, wanda ka yi digiri na ɗaya har digiri na biyu shi ma an kammala shi. Me yasa ka zaɓi kasuwanci fiye da aikin gwamnati, ko ana yi har da aikin gwamnati ne?
To, walillahi alhamdu, ni ba ni aiki na gwamnati, sai dai kuma ina cikin harka abin da ya shafi kasuwanci. Abin da ya sa na zaɓi in yi kasuwa, na yi tunani a irin nawa kuma da shawara ta magabata cewa dukkan ƙasa, dukkan al'umma da suka samu ci gaba, dukkan ƙasar da ta dogara da kanta yana da alaƙa da harkar kasuwanci. Annabinmu, Annabin Rahama, ya faɗa mana cewa kashi 99 na arziki yana cikin abin da ya shafi kasuwanci. Wannan yana daga cikin abin da na ga ya dace na tsinci kaina a cikin harkar ta kasuwanci a halin da muke ciki yanzu. Wanda a yanzu haka muna da shaguna wanda suka shafi sai da wayoyi da kayan waya sama da guda bakwai a cikin jihar Katsina. Muna da kusan guda uku a wasu rassa da ke gare mu na cikin jihar Katsina, wato local government. Kuma muna da shi a jamhuriyar Nijar, a nan kasuwar Gago, a nan Maraɗi, nan ma muna da shago na Gafai Communication. Akwai kamfanoni da dama irin wanda muka kira blocks industry, wanda ake buga bulo.
Kayayyakin da suka shafi gine-gine. Akwai wajen cin abinci da ake ce ma Gafai Restaurant. Da wani yana daga cikin inda muka sa gaba, kuma yanzu a haka ake, kuma ba dare ba rana muna a nan ciki.
To, ko ka taɓa halartar wata interview ta ɗauka aiki, ko dai gaba ɗaya dama nan aka juya tun da aka kammala karatu?
To, walillahi alhamdu, ban taɓa halarta wata interview ta aiki ba, sai dai ba zan taɓa mantawa ba, a shekara ta 2009 na samu aiki daga inda na yi abin da ake ce ma IT. Nan da na yi IT ɗina a KTTV, gidan talabijin na jihar Katsina, inda suka ƙwazo na da hikimata akan yadda za a sarrafa kwamfuta, wato na'ura mai ƙwaƙwalwa. Saboda na yi kusan wata 6 ina wannan IT a can. Muke tafa news, muke buga shi, mu rubuta shi. Suka ga ya dace su ɗauke ni aiki, suka bani wannan aiki. Amma wannan lokacin gaskiya ban nuna ra'ayina ba akan wannan aiki. Kusan shi ne inda na tsinci kaina a wajen aiki a tarihin rayuwata.
To, Alhaji, duba da yanayin yadda ƙasarmu Najeriya take a yanzu, za ka ga cewa da yawa jami'o'i da kwaleji da yawa da muke da su, a duk shekara ana yaye ɗalibai. Kuma ɗaliban nan suna fitowa ba aikin yi ke akwai ba, kuma kasuwan ba yin ta ake ba. Hakan ya sa ya jawo rashin aikin yi ga matasa matuƙa. A wannan kamfani da kake magana da ma sauran wasu waɗanda duka bayyana a cikin wannan shiri namu, za mu so mu ji ko kuna ƙoƙarin jawo matasa a shigar da su domin a tafi da su su yi aiki a wurin nan?
To, walillahi alhamdu, ni kullum nakan tuna ya na taso akan harkar kasuwanci na, ya na taso akan abin da ya shafi rayuwata. Tun ina a shekarar da na gama karatuna na sakandare, na tsinci kaina abin da ya shafi harkar kasuwanci. Wannan harka ta kasuwanci na zauna ne a matsayin yaro wanda yake da ubangida, kuma yake bin umarnin ubangidan shi akan abin da ya tsara akan yadda zan gudanar mashi da harkar kasuwancin shi. Wanda ba zan manta ba, a wannan lokacin wata rana za a ba mu naira 50, su ne kuɗin sallamar mun tashi daga shago. Wata rana za a ba mu naira 50, wata rana naira 70, wata rana naira 100, wata rana za a ce a'a, yau babu ciniki da yawa, mu bari sai gobe. Haka za mu abin da muke gare mu mu amfani da shi. Abin da kuma wata rana ya kasance babu wani abu a hannu, haka za mu dawo gida ƙasa. Haka muka fara har zuwa yau halin da muke ciki yanzu. Allah ya ba mu namu, kuma mu ke ɗaukan matasan nan aiki. Amma kullum nakan ba matashi shawara. Shawarar da zan ba da, ka yi amfani da ilimin da Allah ya baka. Ilimin da Allah ya baka, ka yi amfani da shi, da damar da Allah ya baka, da hikimar da Allah ya baka. Ba zan manta ba, bayan na yi karatu na kwamfuta a FCE Katsina, na sayi kwamfuta naira 25,000. Wanda Allah ya sani, wannan kwamfuta ita ce masomi kuma sila ta matsayin da nake ciki a cikin harkar kasuwanci. Wannan kwamfuta na saya, da ita ce nake downloading, nake sa waƙoƙi, nake sa videos su Quran, su tafsir a cikin wayoyin mutane a 2000, a shekara ta 2007, 2008. Duk kusan wanda ya sani akan harkar kasuwanci na, abin da nake yi kenan. Wata rana in aka yi mutum aiki ya ba da naira 100, wata rana 200, wani ya ba da 500. Haka aka yi ta yi. Da ita ma ce ma na gama karatu na ma na digiri ma. Na gama karatu na na digiri ba tare da wani ko a family ba, ko a cikin 'yan uwa, ko a cikin abokai ba, na matsa mashi da sunan ya ɗauki nauyin karatu na. A'a, wannan hikima da Allah ya bani ita ne amfani nake ɗaukar nauyin karatu na har zuwa yau. Kuma matasa inda za su yi koyi da irin waɗannan hikimomin da Allah ya ba mu, wallahi da Yawa za mu samu abin yi. Kuma yanzu haka na sadaukantar da rayuwata da kuma kawo ci gaba a cikin al'ummata, a cikin matasa. Dalili kuwa, a kamfaninmu na Gafai Communication kaɗai muna da ma'aikata sama da mutum 47 a cikin shagunan, waɗanda duka sun dogara ga Allah kuma sun dogara akan me za su samu ƙarshen wata yayi. Kamfaninmu na Gafai Blocks muna da ma'aikata sama da mutum 80, wanda dukansu sun dogara ga Allah kuma sun dogara ga me za mu sallame su. Haka ma wajen cin abincinmu muna da ma'aikata sama da mutum 27. So in ka ɗauki ma'aikatan da kaɗai suke ƙarƙashinmu, suke ƙarƙashina, akwai ma'aikaci sama da mutum 200, wanda dukansu Allah ya sani sun dogara da menene suke samu daga wajenmu. To da wannan ne nake kiran matasa su yi koyi da irin yadda muke ƙoƙari mu ga mun kawo ci gaba a cikin jihar Katsina, da yadda kuma za su jajirce wajen ganin sun taimaki rayuwarsu kuma har sun taimaki wasu a cikin harkokinsu na rayuwa.
To kamar a shi wannan kamfani nan inda muke, na ga akwai wayoyi da dama. Wajen yanayin shigo da wayoyin, ana tsallakawa ƙasashen waje a shigo da su, ko kuwa daga nan cikin gida ake tahowa da su?
To, walillahi alhamdu, kasuwanci irin namu kasuwanci ne wanda ake ce ma international business, wanda kasuwanci ne wanda ba a ƙera abubuwan a Najeriya sai an tsallaka a wasu ƙasashe irin su China, Dubai, India. Duk yana daga cikin ƙasashen da muke kawo irin waɗannan kayayyaki kamar wayoyi. A irin su Tecno, Infinix, Itel, Redmi, duka kamfanonin nan ba wanda ake yi a Najeriya. Wayoyi ne wanda ake yin su ƙasashe na waje. So a wannan ne muke sanya oda, in mun sanya oda kuma a kawo mu su cikin farashi kuma muma domin mu zo mu ba da. Kuma kayayyakin da in mun sayo mukan ba 'yan uwanmu, abokan hulɗoɗinmu, abin da ake ce ma farashi ko kuma sari. Mukan ba da sari ga masu buƙata kuma mukan ba su shi a cikin farashi mai sauƙi waɗanda ba sai ka je Lagos ba ko ka je Kano ba, a'a, a nan ma kaɗai za mu iya ba ka farashin da in sha Allahu ko a can mutum ya je kuma haka zai samu.
Ko a can mutum ya je haka zai iya samun shi.
Wannan kenan. Dan saboda me muna so mu kawo ci gaba, mu kawo sauƙi a cikin jihar mu ta Katsina da ma Najeriya gabaki ɗaya.
To akan wannan kasuwanci za a iya cewa an ka samu nasara kenan.
A kan wannan kasuwanci mun samu nasara because duk inda kake kasuwanci kana da ma'aikata sama da mutum 40 da wani abu, kaga an samu nasara. Kuma a kasuwancin da kake yi tun kana yaron wani, kana zama shagon wani, sai ya kasance yau kai ke da shago ɗaya, kai ke da shago biyu, har kana shago kusan guda bakwai wanda mallakinka ne kake gudanar da su. To kaga wannan an samu nasara, ba ƙaramin ci gaba ba, ba ƙaramin ci gaba aka samu akan wannan kasuwanci ba.
To amma ko akwai wani ƙalubale?
Akwai ƙalubale gaskiya. Ƙalubale, mun tsinci kanmu a wani yanayi mara daɗi, mara misaltuwa ba a Najeriya ba amma duniya gabaki ɗaya. Saboda wannan cuta da ake kira COVID-19 ta taka rawa sosai a harkar kasuwancinmu. Dalili kuwa da duk sati muke samun kaya daga waje. Ranar Juma'a ko ranar Litinin ko Talata ko Laraba sabbin kaya za su zo. Amma yanzu dalilin wannan cuta da ta zo ta addabi duniya, zai kasance ma in ka tura oda ma za ka yi wata 2 ma kaya ba su zo ba ko wata ɗaya. Kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Kuma ƙalubale na biyu, a yanayin ma kayan price ya yi high, ya yi sama.
Ya yi sama.
Zaka ga da abin da zaka saya naira 5,000 yanzu wurin 7,000 za ka saye shi saboda yanayin abubuwa da suka caccanza gaskiya. Wannan ƙalubale ne ba ƙarami ba gaskiya.
To ga 'yan kasuwa musamman waɗanda suka samu nasara kamar irin taka, wasu idan ana tattaunawa da su za ka ji ko suna kira ga gwamnati ta shigo ciki domin abun ya ci gaba, ko kuma su nuna cewa gwamnati ba ta shigo ciki ba. Ya kai lamarin naka yake?
To walillahi alhamdu, ita gwamnati ta shiga ko gwamnati ba ta shiga ba wani al'amari ne wanda za a fayyace shi.
Dalili kuwa, ƙasashen duniya da suka ci gaba a harkar kasuwanci, gaskiyan magana gwamnati tana shiga sosai ta taka rawa akan yadda za a taimaki 'yan kasuwa. Misali, akwai kamfanoni waɗanda gwamnati takan taimaka musu da wasu kuɗaɗe domin su ƙara jari akan harkar kasuwancinsu. Walillahi alhamdu, wannan gwamnati wadda muke ciki yanzu, wadda mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke jagoranta, gaskiya ta taka rawa sosai wajen taimakon 'yan kasuwa yadda za su dinga samun shigo da kaya cikin sauƙi da kuma ba su tallafi a gwamnatance, wanda insha Allah da yawa sun amfana kuma ana cikin ma amfana ma a cikin wannan tsarin da muke ciki. Insha Allah.
To, Alhaji, za mu so mu ji a yanayin yadda aka taso. Duk wanda Allah ya sa ya samu nasara a rayuwa, walau ta kasuwanci ce ko kuma ta makamancin haka, za ka ga bai rasa ɗaya biyu irin abin da yake yi domin taimaka ma al'umma. Domin taimakon al'ummar da yake a ciki, wasu har foundation za ga ake buɗewa wanda ta nan ne ake taimaka ma waɗanda mabukata waɗanda ya kamata a taimaka ma. Ko akwai irin wannan da kuka yi tunani kuke yi?
To, ni kamar yadda na kan faɗa kullum, duk lokacin da Allah ya baka dama, ka amfani da damar da Allah ya baka. A damar da Allah ya bamu, muka yi amfani da assasa gina wata gidauniya wadda za ta taimaki al'umma. Wadda wannan gidauniya ita ce wadda muke ce ma Gafai Charitable Foundation, wato gidauniya ce wadda za ta taimaki al'umma mabukata. Wadda wannan gidauniya da muka yi, mun assasa ta ba don siyasa ba, ba ta da bambanci ko nuna ƙabilanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ko kuma nuna launi na ƙabilanci, wannan Bahaushe ne, wannan Inyamuri ne, ko a'a. Wannan foundation da muka assasa, foundation ce za ta taimaki al'umma. Wannan ne ba mu damar cewa a cikin aikace-aikacen da muka yi, akwai lokacin da muka yi wanda muka ba mabukata masu ƙananan sana'o'i tallafi na kuɗi sama da mutum 50 wanda suka amfana da jari 10,000 10,000 domin su je su ƙara bunƙasa harkar kasuwancinsu. Akwai ɗaiɗaikun mutane kuma waɗanda mukan diba cewa muga kana kasuwanci, amma kasuwancinka kana buƙatar wani jari wanda in ka same shi, insha Allahu za ka ƙara haɓaka kasuwancinka. Mukan ba mutum, mukan same shi mu ji menene matsalolin shi, mukan diba idan matsalolin ba su fi ƙarfin mu ba, mukan ba da naira 50,000, 100,000 domin mutum ya je ƙara haɓaka kasuwancin shi. A ɓangaren kuma still wannan foundation ta mukan diba marasa lafiya. Wani za ka ga bai lafiya amma ƙila abin da yake nema magani ne 3,000, 5,000, 10,000, insha Allah shi ma duk foundation ɗin mai suna Gafai Charitable Foundation tana yi. Wasu kuma marasa lafiyan za ka ga cewa ƙila aiki za a yi musu. Wannan aikin da za a yi naira 40,000 ne ko 50,000 ko 100,000. Shi ma foundation ɗinmu cikin damar da Allah ya bamu, mukan cire wannan kuɗi domin biya mutum a je a yi mashi wannan aiki. To akwai aikace-aikace da dama, ba ma nan ta tsaya ba ita kanta foundation ɗinmu na a tsaya a taimaki mutum, a'a, har marasa rai ma, wato abin da ake ce ma waɗanda Allah ya sa suka riga mu gidan gaskiya, wato matattu haka. Shi ma an yi wani lokaci waɗanda mun je wasu mun diba wasu makabartu, waɗanda irin za ka ga sometimes idan damuna ta kama, za ka ga a cikin makabarta ciyawa, kabarurruka, wasu ciyawu sun taso haka, sai kabari ya buɗe. To shi ma mun yi amfani da damar da Allah ya bamu, mun je mun gyara makabarta kusan guda huɗu da ke cikin jihar Katsina, manya masu tarihi, masu shekaru da dama, wanda shi ma duk yana daga cikin aikace-aikacen da muka yi, muka kai irin su kayan maganin kashe ciyawa, su shefiri da su abin da ake ce ma manjagara na kwasai ƙasa ita haka. Yana daga cikin abubuwan da muke. Gaskiya muna yin aikace-aikace da dama da za mu taimaki al'umma a cikin wannan foundation ɗin.
To, ga ita shi wannan kasuwanci da yadda aka faro shi kawowa yanzu. Duk kasuwancin aka zo ana renon shi, akwai buƙatar shawarwari wanda za a iya a ba mutum domin a ga cewa wannan kasuwa ta ci gaba.
Ko akwai wasu aminai ko abokai ko wasu magabata waɗanda suka riƙa ba da shawarar cewa a yi kaza, kada a yi kaza?
To, idan na zo wannan ɓangaren, na kullum nakan yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakan yi godiya kuma ga mahaifanmu, saboda duk orientation da mutum zai samu a duniya zai same shi ne tun daga lokacin da ya taso. Wato lokacin da ka taso wajen mahaifiyarka ko wajen mahaifinka, wane irin gudunmuwa ka samu ta rayuwarka za ta zama. A lokacin da muka taso, ni wajen mahaifinmu, mahaifinmu ɗan kasuwa ne. Kasuwanci yake yi, kuma har yanzu kasuwanci yake, ba ma'aikacin gwamnati ba ne. Kuma kusan yanzu a family, wato a cikin gida, kusan mu maza gidan mun kai mu kusan tara. Kuma taran nan mu duka takwas daga cikinmu kowa ya yi digiri ɗin shi, ya gama karatu primary, secondary, university. Wasu ma sun yi masters, masters ɗin ma ba ma a Najeriya suka yi ba, wasu sun je India, wasu sun je China sun yi karatunsu. Wani iko na Allah kuma duk ba wanda ke aikin gwamnati. Mutum ɗaya ne ke aikin gwamnati, kuma wannan aiki da yake bai ma daɗe da fara shi ba, yawanci kasuwa ce Yauwa, kuma kasuwa yake yi kuma yana aikin shi na gwamnati.
Bai hana shi kasuwanci ba.
So mukan ba da shawara irin kan tarbiyyar da muka samu. Da yawa wasu za su zo su buɗe irin kasuwa ta, ni da kaina nake ba su shawara, ku yi nan, ku bar nan, ku yi wancan, ku yi wannan. Insha Allah in dai kuka yi za ku samu nasara, kuma shine ma irin matakin da muka samu, muka samu wannan nasara a cikin harkar kasuwanci.
To, a shi cikin wannan shiri za mu so masu sauraron mu su ji irin ƙila ko akwai wani kira na musamman da kake so ka yi, ko kuma akwai wani saƙo da kake so ka isar.
To, a kullum ni saƙona a irin waɗannan shirye-shirye ba su wuce guda uku. A cikin matakai da ɗan adam ke so ya samu na nasara. Number one, mataki na farko shine ka bauta ma Allah Subhanahu wa Ta'ala kamar yadda ya ce. Wanda kafin ka ma bauta ma Allah, in ma kana so ya anshi ibadunka, ka bi mahaifanka. Idan suna raye, ka yi masu addu'a, Allah ya ji kansu da rahama. Idan ba su raye kenan, idan kuma suna raye, kai da su kullum ya kasance alkhairi da fatan alkhairi shine ke fitowa bakinsu a gare ka. Insha Allahu idan ka yi addu'a, Allah Subhanahu wa Ta'ala za ya amsa. So sai na biyu su shine bauta ma Allah yadda ya ce. Abu na uku, wanda shine kuma matakin shi ma na nasara, mutanen da kake mu'amala da su. Idan kai ɗan kasuwa ne, ka kyautata al'amuranka, ka yi gaskiya da amana ka kan abokan kasuwancinka. Idan kai ɗan siyasa ne, mabiyanka ka kyautata musu kuma ka yi masa adalci. Haka idan kai ma'aikaci ne na gwamnati, waɗannan da kake jagoranta, adalci ya zama shine abin da zai biyo na farko da gaskiya da amana. Insha Allah, in dai mutum ya riƙe waɗannan matakai guda uku, zai samu nasara a cikin rayuwar shi, kuma zai samu nasara akan dukkan abin da ya tunkara gaba.
To, wane buri ake so a cimmawa?
To, a ɗan adam ba ka raba shi da buri, kuma mun tsinci kanmu akwai ɓangarori kamar yanzu da muka tsinci kanmu a ɓangare na siyasa. Walillahi alhamdu, idan mutane na kirki, mutane masu amana da gaskiya ba sa shiga harka ta siyasa, suka bar wasu mutane waɗanda ba su da ilimi, suka bar mutane waɗanda ba su suka dace ba su jagoranci al'umma ba, to gaskiya matsalolin da muke gani wata rana za su ƙauranye, ba za su kau ba. Ci gaban da muke gani a ƙasashe da suka ci gaba, muke fatan su a ƙasarmu ko a jiharmu ko a al'ummarmu, ba zai zo ba. Wannan yana daga cikin abin da ya bani sha'awa kuma ya ƙara mana ƙwarin gwiwa muka tsinci kanmu a ɓangare na siyasa. Kuma yanzu haka muna cikinta, kuma muna ba da goyon baya ko muna ba da gudunmuwa akan dukkan wani ci gaba da zai kawo ma al'ummarmu, zai zo ma jiharmu da kuma zai zo ma ƙasarmu gabaki ɗaya.
Kenan kamar idan dama ta ba da, akwai yiwuwa a hito a nemi wata kujera kenan?
To, ko dama ta ba da a nemi wata kujera, shi lokaci shi ke nuna haka. Amma dai mu yanzu fatanmu ya za a yi nagartattun mutane su zo su dinga jagorantar mu.
Muna kyautata zato insha Allah dukkan lokacin da mutane masu nagarta suka shiga suke jagorantar mu, in Allah ya yarda idan muka ba da gudunmuwa, insha Allah za mu samu canji, za mu samu nasara, za mu samu ci gaba a cikin jihar mu, a cikin ƙasar mu da kuma al'ummar mu gaba ɗaya.
Ko kuna da wata ƙungiya mai rajin hakan wadda za ta yi ta kira ga a duba shugabanni na gari na ƙwarai?
Akwai ƙungiyoyi da dama, akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda mukan jagorance su, wasu ƙungiyoyin kuma mukan zama wato abin da ake cewa patron ko uwaye ko masu ba da shawara akan abin da ya shafi harkar kasuwanci ko kuma abin da ya shafi harkar shugabanci ko abin da ya shafi siyasa. Insha Allahu muna ciki kuma za mu ci gaba da goyon baya duk abin da za mu iya yi.
To ga shi shirin nan ya ɗauko bayanai sun taho, amma kuma lokaci ya yi mana halin nashi. A wannan gaba nake cewa sai a yi ma masu kallon mu ban kwana kafin mu naɗe shi.
To, ina godiya da wannan dama da na samu, kuma ina addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo albarka a cikin jihar mu ta Katsina. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo albarka a cikin ƙasar mu Najeriya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo zaman lafiya ga jihar mu, ga ƙasar mu, ga al'ummar mu gabaki ɗaya. Na gode. Assalamu alaikum.
To masu kallon mu, duka duka shirin a nan zai dakata. A madadin ita wannan kafa ta sadarwa, wato Bakandamiya Rediyo da Talabijin, da kuma shi wanda ya haɗa ni da ku, Sani Sa'idu Karfani, ni Husaini Bako Malumfashi da na jagoranci shirin nake cewa Allah ba mu alherinsa.